A kai, ci mana. Ka zo ka wuce ta cikinmu. Babu sannunku da aiki, babu sallama. Mu ma fa mutane ne. Kar ka manta aikin al'umma muke yi.
Ɗan sanda abokin kowa, ɗamara taku, zani ku sai mata, bayi suna kwance suna bacci, ku ko kuna waje kuna gadin al'umma.
To, malam mai akuya, na gode da wannan yabo da kai mini. Ya zama wajibi idan zaka wuce ta wurinmu, kai mana sallama.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi ayi haƙuri. Ayi mun afuwa. Wallahi gangar jikin ce anan, amma hankalin yana can. Ka san yanayin yadda rayuwa ta yi zafi.
Dan samari, kar ka damu. Wannan hali da ake ciki, da tsoho da yaro da matashi, babu wanda bai san halin da ake ciki ba. Sai dai kawai mai addu'a Allah ya fitar da mu.
Amin. To, yallaɓai, ni zan wuce. A tashi lafiya.
A kai, jimana. Ita kuma wannan akuyar fa, daga ina ka sato ta?
God have mercy upon us.
Yallaɓai, abin kuma har da wasa haka?
Kai, a ina ka ga wasan? Ka kalli fuskata ka gani. Na yi kama da wanda zan ma wasa? Ba ka ga aiki muka fito ba?
To shi kenan yallaɓai, shin za ka iya gaya min hujjojin da ya sa ka kalle ni a matsayin ɓarawo?
Hujjojin da suka sa na ɗauke ka ɓarawo. Na ɗaya, lokacin da ka hango mu daga nesa, sai da tafiyarka ta canza. Ina kallon ka. Da ka kusanto mu, sai na ga saurinka ya ƙaru.
Na ji wannan.
Sannan kuma ban tambaye ka ba, ka fara min kirari. Ka san ni ne? Wannan yana daga cikin alamomi na mara gaskiya.
Sai kuma me?
Kafin na tambaye ka rasit ɗinta, duk akuyar da kaga an siyo a kasuwa, sai an sa almakashi an yanki gashinta, ko a ɗauki igiya a ɗaura a wuyanta, ƙafar dama ko tagu. Ita kuma wannan ina ta igiyar, kaga alamun a titi ka ɗauko ta kenan.
Gaskiya yallaɓai ka burge ni. I salute you. To bari in gaya maka ta yadda aka yi masa ta cusa kai cikin miyar gurasa. Da farko ka yi magana akan ɗaura igiya a wuyan dabba ko ƙafarta na dama ko receipt ko kuma yankar gashin gadon bayanta. Ni a tunanina ai sai ka siyo ko zan siyar, duk ya kamata a ci an tambaye ka wannan. Ita kuma wannan akuyar da ka gani ba siyanta ne ba.
Eh?
Kwarai kuwa, haifa min ita akai. Dalilin da yasa na fito da ita, na kai ta wajen likita ne. Ya duba ta, yi mata allurori, ya ba ta magani. Ga sauran maganin, yallaɓai.
Wannan?
Kwarai kuwa. Sannan ka yi magana akan na hange ku daga nesa na yi tiris. Gaskiya ne, kuma ina da dalili.
Ina jin ka.
Da na gan ku, na ji tsoron kan na taka sawun ɓarawo, kan ƙaddarar wani ta hauni da taka sawun ɓarawo. Domin nan gurin ba gurin tsayawar ma'aikata ba ne. Saboda lokacin da na wuce ta nan babu ku, da na da na gan ku. Haka na riƙe zuciyata na taho. Sannan ka yi maganar da na zo kusa da ku, saurina ya ƙaru. To dalilin haka shine a daidai wannan lokacin zancen likita ya faɗo min, domin ya ce in gaggauta kai ta gida na bawa akuyar abinci sakamakon allurar da aka yi mata da kuma maganin da aka bata. Shi kuma yabo da ka ji na yabe ka, wannan al'ada ta ce duk lokacin da na haɗu da mutum jami'in tsaro ko mai ɗamara, nakan yabe shi, nakan kuranta shi, ko ya ji kuma ko bai ji ba. Sakamakon nima mahaifina tsohon ma'aikacin kwastam ne, kuma yare ne mu cikin gata kafin ya ritaya. Wannan shine dalilina, yallaɓai.
Amma fa malam, ka burge ni ta yadda kake iya nuna tausayinka a fili akan dabba ma, ina ga an zo kan ɗan adam. Babu komai, kai sauri ka kai ta gida don ka bata magani. Idan ka je gida, ka ce Inspector Maina yana gaida mahaifinka.
Insha Allah zai ji. Na gode. Tashi lafiya.
Amma fa gaya nan ya burge ni wallahi.
Wallahi Allah.
Dan na muna na mai zato sosai. Abin da za mu yanzu mu ci gaba da aikin. Kai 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 kuɗa daga ina?
Dan Allah dan Annabi yallaɓai, ba ga wani mutumin ya wuce da akuya ta nan ba?
Eh.
Sato ta barawo ne.
Ba.
Barawo ne.
Subhanallah.
Barawo.
Wallahi barawo ne.
Ina yayi?
Kai daɗe akuyan mu ya sata.
God have mercy upon us.
You dey smoke igbo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan yaron yana da basira. Yayi wasa da hankali na. Amma fa idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu.